Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Tele Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 9 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 28 ga watan Rajab. A hal yanzu muna cikin daren Asabar 29 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Mu soma da ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, General Salifou Mody, wanda ya kai wata ziyara a ranar yau ɗin nan a sansanin jandarmomi da ke nan wato babban birnin Yamai. A wannan barikin jandarmomin, General Salifou Mody ya samu kyakkyawan tarbe daga babban kwamandan jandarmomi na ƙasa, cewa da Colonel Major Abdullahi Karimu. Bayan haka suka gudanar da ziyarce-ziyarce, ziyarar da ta kai su daga farko a cibiyar da ake koyar da mata da kuma ɗiyan jandarmomin da suka rasa rayukansu a fagen daga. Ana horar da su ne ayyukan hannu iri-iri, kama daga ɗinki, girki da dai sauransu. Sannan tawagar ta wuce zuwa gidan likita na jandarmomi, inda ministan ya samu cikakkun bayanai akan halin da ake gudanar da aiki na kula da ƙoshin lahiyar jandarmomin da matansu da kuma 'ya'yansu. Sannan tawagar ta wuce a sansanin jandarmomin nan da aka girka a shekara ta 2005, wanda aka rataya ma nauyin ƙoƙarin kwantar da manya-manyan tarzoma da kuma yaƙi da fashi da makami da sauransu. Daga bisani tawagar ta ziyarci wato bataliyar jandarmomin nan da ke zagaye na sintiri saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Sannan kuma suka isa a wurin da ake horar da zandarmomi aikin zandarma, hasali ma na guje-guje, motsa jiki, halba bindiga da sauransu. Sannan kuma suka je a makaranta ta zandarmomi inda ake koyar da su darussa daban-daban. Daga ƙarshe ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, ya yi sahihiyar godiya game da irin yadda ya ga ayyukan suke gudana yadda ake buƙata. Sannan kuma ya yi fatan za a ci gaba da ƙara kimtsawa da kuma ƙara ƙoƙari domin a samu a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan ta hanyar horar da ƙwararrun jandarmomi waɗanda za su taka rawar gani sosai a cikin wannan aiki. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa ana ci gaba da karɓan gudunmuwoyi daban-daban daga hannuwan 'yan ƙasa, kamfanoni na ƙasa da dai sauransu. A safiyar yau ɗin nan ma shugabar gidauniyar nan da aka girka ta ceton ƙasa ta karɓi wato gudunmuwa da dama daga hannun jama'a, kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana irin gudunmuwar da suka kawo da kuma fatansu na alheri ga ƙasa.
Mu dai 'yan garin Tiboberi ne, commune rurale ta Moko, jihar Dosso. To muka kawo gudunmuwanmu ga wanga tarbace da ake yi a sunan ƙasa na jika 325.
Ansar Din Islamic mun zo nan mun ba da taimako, abin da sojawa muna so duniya kaf mu kwana lahiya, mu tashi lahiya.
Da sunan ma'aikata duka na inspection ta enseignement préscolaire et primaire Niamey 11, mun kawo gudunmuwanmu na sauvegarde de la patrie, jika 868 da rabi da 85 da 45.
Ƙungiya wadda ke kula da maganuka, ƙungiya ce wadda kullum tana sa hannu ta biskan cigaban lahiya 'yan uwa da aminan arziki. Da mun ka je an ka ce za a ba da taimako, kowa ya ba da taimako, mun ka ce to mu ba a bar mu baya, dole mu sa hannu kiyan aljihu mu ka taimakon mu da gudunmuwan mu da wa'anga ma'ikwanta da a gaban mu saboda a ceci kowa da kowa. Mun ka kuɗi na wajen miliyan 1, mun ka ce to wa'anga zancen ƙasa da ake hodi sai 'yan ƙasa. Bai kamata ɗan ƙasa ka koma baya, ya kamata ka shiga gaba, saboda yau garin ga shi an namu, gurin mu shine garin ga. Ba mu da wani gari, ba mu da wata ƙasa in ba ga gari ba. Kenan in ya ɓace mu ne, in ya gyaru mu ne. Kenan ba mu hata ya ɓace. Abin da muke hata wa'anga da a gaban mu, Allah ya taimaka musu, Allah kama musu, Allah ya sa guri na alheri mu cika shi.
Masallaci ne na Recasement deuxième latérite. Jika 50 ne.
Sun ka ce a kawo nasu gudunmuwa, ya saka da alheri. Wannan abin nan, gudunmuwan nan da wannan école ɗin ta kawo, saboda yaran ɗiyan sojoji waɗanda Allah ya ma ubannan su cikawa. To shine ita ma sai ta kawo nata gudunmuwa daidai matsayi wanda take iyawa. To saboda haka mu ma mun ka rikayo su, mun ka zo mu taya su murna, saboda al'amari na kowa ne. Kuma muna yi godiya, muna yi sojoji godiya, Allah ya sa albarka.
Ƙungiyoyin 'yan boko duka na ƙasar Nijar. Shi ya samu a cikin group ɗinmu na WhatsApp, tsohin magabatan wannan sandika na USN, mun ga ya rana ce da ya kamata ta dace mu kawo tamu gudunmuwa ta misali 282 dala 20. Mun ce a sa wannan ta Fonds de Solidarité da yake zancen 'yan ƙasa ne, kowa ya kawo nashi gudunmuwa ta hanyar da yake ganin ta dacewa.
Dangance da abin da ya shafi Labasanni, shine zancen ƙasa. Muna cike da farin ciki da shugaban hukumar CNSP suka nemi a dafa musu saboda ƙasa ta ci gaba. Groupe ɗin haɗin kan Kurfai muka hahaɗa dala 10, dala 20, sai da muka samu tsaba kuɗi miliyan 1 da jaka 200. Muka kawo taimako ƙarƙashin groupe ɗin haɗin kan Kurfai na Filinge, saboda mu taimaka ma kanmu da kanmu, shine taimaka ma gwamnati, taimaka ma kai ne. Allah ya sa ƙasar mu ta ci gaba. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Hukumar mu ta mulkin soja, duk kulle-kullen sharrin da masu sharri suke kulla mata ya koma kansu. Salam.
Kawo namu contribution bisa kan taimakon da ake ba da, kowa ke kawowa, kuma mun kawo namu gudunmuwa. Masu aiki na pharmacie da Centrale Pharmaceutique. Don Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tsare mu na ƙasar mu, kuma Allah ya bar mu tare. Muna godiya ƙwarai. Jika 170 ne muka kawo. Don kuma yanzu ne muka haka, kuma insha Allah gaba kuma na ƙara kawo.
Yau 9 ga watan Fabrairu, shekara na bin shekara, yau shekaru 33 kenan da abkuwar al'amarin nan na ranar 9 ga watan Fabrairu, inda a lokacin da 'yan makaranta suka fito domin neman haƙoƙinsu aka samu wata arangama da su da jami'an tsaro, har aka samu rasuwar wato 'yan makaranta daga ciki. A kowace ranar 9 ga watan Fabrairu 'yan makaranta sukan hito domin tuni da wannan ranar. Haka zalika a wannan shekara ta bana sun fito da fifi kamar yadda kuke gani, kuma sun fitar da sanarwa mai kamar haka.
To, ni sunana Abdulaziz Hussein Idrisa, ni ne shugaban 'yan élèves na ENA. ENA shine École Nationale d'Administration na Niger. Donc wanda an Yamai. Donc mun hito ne don saboda mu nuna ma gwamnati duk wani shekara muna hitowa, in dai an ce na février ne muna hitowa. Tun da 90 an kashe abokanmu don saboda sun yi marche suna neman hakkinsu. To shine muka ce to yanzu za mu zo mu hito, tun da gwamnatin yanzu dai muna da confiance da shi, mun yarda da su, mun ce to kenan su tana yawa banan ga mu samu justice. Sai a mun rendre justice na gwamnati par rapport à ce qui s'était passé l'année 90. Shi ne muka ce mu hito mu yi abanga. Shi ya hito mu yanzu. Muna tare da élèves. A matsayin mu an gaban élèves da élèves duka muna tare.
Daga nata ɓangare, ƙungiyar nan ta wato masu fama da nakasa ta rashin gani, makahi kenan, sun gudanar da wani aiki na wakai, aiki na tawahi a ranar yau ɗin nan, inda suka kira abokansu da su zo su ba da jini taimako ga asibitin babban birnin Yamai. Abokan aikinmu da suka halarci wannan biki na ba da wannan jini kyauta sun yi ƙoƙarin hira da wasu daga cikin waɗanda suka zo ba da jinin, ga kuma irin abin da suke furtawa.
Wannan karo ne na biyu da kawo ƙungiyar nan zuwa yanzu da aka zo muka zo muka yi wanga ba da jini tallafi, saboda a halin da ƙasar mu take ciki yau tana buƙatar kowane irin tallafi. Ba don komai muke kawo télé ba a cikin harkoki, saboda muna so mutane su gane ba da jini ba wani abu ba ne na damuwa. Kuma duk wani abu da za ka yi a rayuwa sai da lahiya. In yau kana da, ka tuna wani bai da. Wannan ba da jini yana taimaka ma mutane da dama. Akwai wanda suna da ƙoƙari su ba da, akwai wanda suna so su ba da. Kira gare mu gare su, su yi ƙoƙari su ba da, ba wani abu ba ne. Yau in ka taimaki wani, baka san ba inda Allah zai taimake ka. Abin da kake dan Allah, baka san inda ladanka zai tsaya ba. Bayan wannan, zan yi kira ga matasa.
Mu ne manyan gobe, kuma yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Duka abin da za mu yi, mu yi abin da zai amfane mu, ya amfani ƙasar mu.
Kamar yadda kuka sani, a ranar jiya ne aka gudanar da shagulgullan bikin nan na ranar muryar uwa da ake kira Voix d'une Mère a turance. An samu halartar magabata da kuma ɗimbin jama'a waɗanda suka zo domin martaba uwa a matsayinta na makarantar farko ga ɗa. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Nana Zainabu Amadu.
Daga cikin fafutukar da ake na saka mata a cikin hali nagari domin neman na kansu da kansu shine makasudin horarsu da waɗannan mata, ko mu ce yaran mata su guda 30 na unguwar Kwaratagi. Sana'ar sarrafa madara ne domin su yi dogaro da kansu tare daga yin cuku ga su ko kuma yawur. Wannan kin kuwa a nazarin da ƙungiyar ONG La Voix d'une Mère yi makai ta yi tare da ban hannun ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Nijar. Fauziya na daga cikin waɗanda suka samu wannan horo. Ta yi godiya, haka zalika ma ma'aifiyarta ta yi godiya game da irin wannan horo da suka samu.
Da mu La Voix d'une Mère da ta taimaka mana, muna zamne, muna da ɗiya, muna da uwaye, muna zaune ba mu da sana'a ne. Yanzu alhamdulillah mun samu sana'a yi, kuma muna so manyanmu da suka zo su dafa muna, su saka muna hannu, mu samu mu ci gaba. Yanda muke yi yanzu cikin Niger, muna so kaɗan kaɗan mu kai har ƙasashe da dama. Kenan da haka nan ɗiyanmu za su bar yawo ga titi, shaye-shaye, sata da ma sauransu, almajiranci. Akwai ciwo cikin ƙasashe da dama, ko ina an ka gani ka ce wannan ɗan Nijar ne yana bara. Yau in uwaye muna zamto muna da sana'a, kenan muna taimakawa, kuma duka iya muna fatan su zamto duka namu ne.
ONG Voix d'une Mère, ina muku godiya ƙwarai ƙwarai. Dan ni dan aikin ga da ta kawo da tallafa ma yaran mun ga da ke gida zamne. Aikin ga ta ba su da yin zaman gidan nan ma ɗiyansu ma kaɗai. Alhamdulillah.
A lokacin da yake jawabi, magajin garin da'irar komin ta biyu ya jinjinawa wannan ƙungiya ta La Voix d'une Mère yi makai, wacce ke faɗika tashin ganin gyaran tarbiyyar yara, koyarwa iyayen yara wato sana'a domin dogaro da kansu. Daga nata waje, wakiliyar jakadar ƙasar Amurka a Niger ta faɗi cewa lalle wannan na daga cikin irin aikin da suka sa gaba a Niger domin kawo gudunmuwarsu a tahiyar ci gaban mata da yara ƙanana a Niger ɗin. To ko me yasa wannan ƙungiya ta La Voix d'une Mère ta zaɓi unguwar Kwaratagi? Madange Fatimatu Lawali, wadda take ita ce fondatrice ta wannan ƙungiya ta La Voix d'une Mère, ta yi mana ƙarin bayani.
Unguwar Kwaratagi a cikin Yamai kowa ya san tana buƙata. Shine cikin tahiyarmu na Voix d'une Mère, gyara ma yara tarbiyya, muka ce wani irin ƙoƙari muke iya yi tare da wannan bayin Allah. Kuma kamar da muka gaya musu, wannan ɗaya ne cikin 100, kaɗan ne muka ɗauka saboda somi ne muka yi. Duk inda gurinmu yake mu gyara tarbiyya, mun ce a cikin Kwaratagi ma iya daga cikin abin da za mu yi insha Allah. Sai yaran ga da muka isko cikin titi, za mu yi godiya ga mai gari na Kwaratagi wanda shi ya amshe mu da hannu biyu a cikin wannan tahiyar shi da kanshi, kuma sun mana alkawalin za mu yi tahiya tare har mu tarbato yara. Abin da nake ƙara so in faɗi shine a kaɗan wanga yara da muke aiki suke zuwa ganin iyayensu, zaka ga yaro shekara 8, 9 ya zo lokacin da yara suke tahiya lakwal. Muka tambaye su me yasa yaran ga bisa zuwa lakwal. Yara bisa zuwa lakwal saboda kaɗai takardar aihuwa. Takardar aihuwa, mu muna da mata 30 da muka ɗauka muna aiki da su, muka ce su kawo nasu. A nan take awa 2 bata huce ba sai da muka yi registran yara 101 wanda sun kai lakwal ba a yi inscrire ɗinsu ba. Wannan kira da nake ga gwamnati ne da su san irin halin da al'umma suke ciki, saboda in ba a zo ba, ba a sani.
Daga bisani mahalarta taron da tawagar da ta zo gurin taron nan sun ziyarci garken da aka ɗarme awaki su 45 wanda ƙungiyar ta La Voix d'une Mère ta turke su don ganin cewa an samu nonon da za a ringa sarrafa domin yin cuku. Sannan ita dai wannan tawaga ƙarƙashin jagorancin Mayar na komin ta biyu da takwarorin shi da ya gayyato na unguwanni sun shiga lungu da saƙo inda ake koya wannan cuku. Daga bisani an kammala taron daga hoto na barin tarihi.
A ranar yau ɗin nan malamai a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyinsu da ke nan babban birnin Yamai sun yi wata fitowa domin gudanar da aikin shara da kuma tsabtace gari, hasali ma a yankin unguwar Yantala. Wasu daga cikin malaman sun bayyana muna dalilin da yasa suka soma wannan aiki da kuma gurinsu a nan gaba.
Wato wannan taro shine na lancement na shara a cikin Niamey gaba ɗaya. Wato kun san mun zaɓi cewa tun daga 26 juillet ke za mu yi sabo tahiya. Da mun yi magana sai mu ce zancen ƙasa ne. To shi zancen ƙasan nan yana kumshe da abubuwa da yawa. Yana kumshe da sai mun tashi mun yi aiki da kanmu. Wani aiki ne muka zaɓa wanda ya kamata a fara shine na tsaftace gari. Don saboda tsaftan nan tana daga cikin addininmu, tana daga cikin al'adarmu. Don saboda shi ne don yau waɗannan kungiyoyi suka yarda suka zo suka ce don za su yi lancement ɗin waɗannan activity kin na share-share, kuma daga baya za su yi tsari su gani yadda za su bi anguwa-anguwa, yadda za a tara mutane a kwatanta mutane mahimmancin shara. Ba sai wani ya zo daga wani wuri ya zo ya kama mana mun yi shara ba. Lalle lalle gari ya girma kwari, don akwai wurare waɗanda wurare ne kamar a ce lieu public, kamar nan waɗannan wurare kan bisa goudron, don dole sai an samu wanda za su yi wannan sharan. Amma mu kuma jama'a talakawa 'yan gari ya kamata kowa ya share bakin gidan shi, ya share cikin gidan shi, ya share wajen sana'ar shi, ya share wajen addinin shi, mu share makabartunmu. In an kai haka nan kowa ya share anguwar shi, don sai gari ya yi kyau, kowa ya share garin shi sai ƙasa ta yi kyau. Kuma insha Allah wato tsafta tana daga cikin abin da ke ƙara mana lahiya.
Dangance da kiran da ƙungiyoyin addinin musulunci na ƙasa baki ɗaya suka yi a ranar shekaran jiya na musulmi su fito su ci gaba da kunuti da kuma addu'o'i daban-daban saboda Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba, ya tsaya mata akan dukkanin wani ɗan ta'adda na cikin gida da kuma na ƙetare. To dangance da haka ne a ranar yau ɗin nan Juma'a a masallatayen Juma'a da ke nan babban birnin Yamai da ma waɗansu da ke cikin sassa daban-daban na ƙasar nan an gudanar da salloli na kunuti daban-daban. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani akan kunutin da aka yi a nan babban birnin Yamai, hasali ma a can hilin daga na Eskadiri da kuma can unguwar Yantala.
Wannan lajana tun lokacin da aka yi wannan juyin mulki muna tsaye a gudanar da ayyuka a wannan guri mai albarka. Shine yana daga ciki wa'azuka da khutubobi da addu'o'i da kunut da jan hankalin al'umma akan makircin Yahuda da Nasaru. Kiran da muka yi ma mutane a yau dan dai mu sake jan hankalin mutane cewa hoda ko yaƙin da muke da Yahuda da Nasaru bai kare ba, kusan ma yanzu ma ne lamarin yake. Sabili da mun san da cewa hoda da Yahuda da Nasaru ba karewa take ba. Kenan ba dan Nasaru ko mu ce Faransa sun hita cikin ƙasar mu mu yi tsammanin komai ya kare ba, yanzu ne ma hodar take. Kenan mun zo ne wannan guri don mu ja hankalin al'umma, mu yi ƙoƙari musamman limammai, salloli guda biyar su jaddada qunut a ci gaba da yi har mu samu cin nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mu da taimakonsa, musamman wanga lokaci da Niger da Burkina da Mali da suka yi ta ƙarƙashin CEDEAO. Wannan abu yanzu ya kai ma CEDEAO ya yi mata zahi za mu ci sosai fiye da muke tsammani. Muna mun fita suna nuna kamar ba mu fita ba. Kaga ko kenan hada ba ta kare ba, yanzu ma ne, domin wanda ke neman ka da wani dan kwabai ya samu, to kenan ko kai ma sai ka shirya, ka yi shiri na gaske. Shi yasa muka kira al'umma mu ja musu hankali, musamman yaƙin da suke muna na kwakwalen mu su bata muna hankula na ɓangaren al'ada da addinin mu da sauran lamurkan mu na duniya. Kira insha Allah za mu ci gaba da kiran jama'a, sai dai abin da muke jan hankalin mutane duk lokacin da muka yi kiran jama'a su ba da haɗin kai su zo labusan nino an kace sai 'yan ƙasa kuwa. Kenan duk lokacin da aka ce ku zo 'yan ƙasa ku hito, yara da manya da lattiza kowa hito ya ba da nashi gudunmawa.
Hutun da muke na taimakon ƙasa ne, muna so Allah ya ceci rayuwarmu ga baki ɗayanmu, mu samu mu ci gaba. Allah ya kare mu da abin da ya ƙarfin mu a kullum, saboda shi malumanmu sun ce akwai azumi da za a yi le 15 février insha Allah, ana so duka musulmi ya tashi da shi ya zo, akwai buɗin baki nan da za a yi Mali, Burkina, Niger, za a haɗu insha Allah, za a yi buɗin baki nan ga za a yi addu'a Allah ya kare mu da shirin masharanta, Allah ya kare mu da shirin masu shiri, Allah ya ba mu kariya tashi haƙiƙa wadda ta hita kowa, shi muke fata a kullum.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i ga baki ɗaya, tabbatar ma ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu.